Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman fa a daidai wannan gabar bayanan da suke fitowa bayan karkare wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai da suke fitowa daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci, musamman ma Manchester City wanda take shirin yin biki tare da magoya bayanta bayan girgiza wannan kofi na gasar Premier, inda har yanzu akwai idanta guda ɗaya akan karawar wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da rahotanni da suke fitowa daga sansanin ita ma Manchester United din a daidai wannan gabar. Akwai bayanai daga Chelsea kan makomar mai horaswa Mauricio Pochettino, bayanai daga Arsenal shirin sanatin karan kakan wasa mai kamawa. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai tare da rahotanni daga gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona duka akwai bayanai a kansu, har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wadda take shirin tunkaran wasan ƙarshe na wato Coupe de France a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah a daidai wannan gabar domin ganin cewar mu kai ma ba barka a baya ba, ka san me ake ciki a duniyar ƙwallon kafa dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi insha Allah. Liverpool ta tabbatar da sabon mai horon, wato sabon mai horaswanta Arne Slot, wannan shine zai karɓa aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar bayan Jurgen Klopp ya adaba da wannan ƙungiya. Za mu ji bayanai da suka fito daga bakin Liverpool duka a cikin wannan tattaunawa insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu dangana cikin tattaunawar, amma kafin mu je ko ina zan ɗauki wannan lokaci domin ganin cewar na mika saƙon godiya na musamman ga ilahirin mutane wanda suka bibiyi wannan shafi daga farkon kakar wasan da ta gabata zuwa yanzu da aka karkare wannan kakar wasa. Tabbas an yi tashe-tashen hankula musamman gasar ajin Premier da aka yi ta kai kawo, magoya bayan Arsenal ne, Manchester City, Manchester United, duka da Chelsea da ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wani mataki. Kowa ya taka rawar da ake buƙata, kuma muna godiya 100% a daidai wannan lokaci da dukan muka haɗa kai a wuri guda domin ganin cewar mun ga ƙarshen wannan gasa na Premier ta ƙasar Ingila. Muna da Allah ya nuna mana kakan wasa na gaba domin ganin cewar duka an taka a gaban mu, kuma mun kasance a wannan shafi tare da ku baki ɗaya mun ci gaba sharhi dangane da waɗannan jerin wasanni na gasar ajin Premier. Yanzu ma dai ba hutu. Akwai gasar cin kofin zakaru tana nan ba a kammala ba, gasar Europa ba a gama buga ta ba, gasar Conference da sauranta, akwai gasar La Liga wasa mako ɗaya. Kwarai ko da gaske har yanzu dai akwai sauran ba ta kashi kenan da ya rage tare da yin kare jini biri jini kafin a karkare wannan kaka a hukumance. Shi ma an karkare akwai gasar cin kofin Copa America tsakiyar watan Yuni zuwa tsakiyar watan Yuli, akwai gasar cin kofin Euro da za a buga na nahiyar Turai, akwai kasuwar musanyar 'yan wasa. Ranar da za a fara gasar cin kofin Euro ranar za a buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa. Babu dai sauƙi kawai abin gaya maka, ta ko ina wuta kawai za a ci gaba da bayarwa dole domin ganin cewar ba a bar kowa a baya ba a daidai wannan gabar. A wannan mataki dai mun tattaro bayanai kamar da muka saba, za mu ɗan duba ne mu ga menene abin da yake zuwa ke dawowa a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi insha Allah. Mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan gabar, wanda PSG ita ma an karkare gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Kamar yadda ka sani, PSG ce ta lashe wannan gasa na cin kofin Ligan, yayin da ƙungiyar ya zama na cewar ta kafa tarihi, ta zama ƙungiya na farko a tarihin gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa da ta shafe kakan wasa guda baki ɗaya ba tare da an doke ƙungiyar a wajen gida ba, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar tabbas ta kafa wannan tarihi ne bayan rawar da ta taka a kakar da aka karkare a daidai wannan lokaci a wato gasar cin kofin Ligan ɗin ta ƙasar Faransa a daidai wannan gabar. Kazalika kan ɗan wasa Kylian Mbappe, akwai bayanai da suke nuna cewa ɗan wasan ana iya cire shi a cikin jadawalin 'yan wasa da za su murza leda a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Coupe de France, wanda shine zai kasance wasan ƙarshe da Kylian Mbappe zai buga a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ana ganin akwai abubuwan da za su saka, musamman rauni da yake ɗauke da shi na iya hana shi buga wannan wasa. Amma mun ga rahotanni daga ƙasar Faransa wanda suka tabbatar da cewa duk wuya duk daɗi Mbappe zai buga wannan wasa, kuma a wannan wasa ne zai ban kwana da ƙungiyar ta PSG a hukumance, wanda shine zai kasance wasa na ƙarshe da zai murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci. Sai dai mu ce kawai za mu jira mu ga yanayin lafiyar ɗan wasa Mbappe da zai kasance daga yau zuwa ranar 25 ga wata domin ganin cewar mun samu tabbaci shin Mbappe zai iya buga wannan wasa ko kuwa. An bayyana cewar mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG sun riga sun shirya wani ƙwarya ƙwaryan biki da za a yi wa ɗan wasa Kylian Mbappe. Ƙwarai ko da gaske akwai wani babban hotel da aka bayyana a birnin Paris ta ƙasar Faransa, za a je wannan hotel.
Domin ganin cewar an yi bikin bankwana wa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wanda ke shirin barin ƙungiyar. Daga nan zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Daga nan kuma in an gaba gasar cin kofin Euro zai koma sabuwar ƙungiyarsa ne a daidai wannan lokaci. Dan rahotannin duka suna alamta cewar Real Madrid ne dan wasan zashi. Mun ga bayanai da suka ce contractin sa an sanya hannu akai tun 21 ga watan Fabrairu. Jira kawai ake a karkare kakar wasa ta bana a tabbatar da cewar shi sabon dan wasan Real Madrid ne. Abin da kowa yake dako kenan, kuma mu ma abin da muke dako kenan dangane da dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Za mu jira mu ga lamarin Mbappe da PSG da zai kasance, zai iya buga wannan wasa ko a shirin da suke yi na tunkarin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Ligue 1 ko ce gasar cin kofin wato Coupe de France din a daidai wannan gaba. Ba ma a nan ƙungiyar ta PSG wato mutane da suke da suna Mbappe suka ga musu tsiya ba. Dan ƙaramin Kylian Mbappe ma kanin Kylian Mbappe wato Ethan Mbappe, rahotanni sun tabbatar da cewa adabu zai yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG shi din ba. A da ƙarshen kakar wasa ta bana shi ana buga wannan wasa shi ma magana ya riga da ya ƙare. Jakarsa zai ɗauka ya dangana sabuwar ƙungiyarsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana jerin ƙungiyoyin da an nuna cewa yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille ita ce kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasa Ethan Mbappe na ƙungiyar ta PSG a daidai wannan gabar. Da alama dai sun shiryo ta asa ne kawai yaya da ƙani. Sun haɗa wa ƙungiyar ta PSG damuwa kawai za su ware su bar su a daidai wannan lokaci da sauran 'yan wasa da suke ɗauke da su ba tare da wani abu da ya shafi Mbappe a cikin ƙungiyar ta PSG ba a kakan wasa mai zuwa. Sai dai kawai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kwarai ko da gaske, amma dai duka wannan Mbappe din da alama dai sun shirya yin bankwana da PSG ne a hukumance kawai baki ɗinsu domin ganin cewa sun samu sabuwar ƙungiya a daidai wannan lokaci kamar da bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu gani. A matakin da mai horoswa Luis Enrique na PSG yake riƙe wuta na ganin ya inganta tawaga. Sai ga rahotanni da suka nuna cewa Xavi Simons na ƙungiyar ta PSG ba zai dawo ƙungiyar ba. Hankalinsa ya riga da ya karkata ne akan barin ƙungiyar ta PSG kuma akan aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Shine abin da wuce ƙarshen kakan wasa mai kamawa. Yana so ya sake zuwa aro ne, baya son zama a cikin ƙungiyar ta PSG kamar da bayanai suka nuna. Shi dai baya son PSG nan Xavi Simons nan, ban san me sa ba. Kuma su ne fa suke da mallakin sa ba. Su ne iyayen gidansa, su ne suke da uwar contractin sa. Duk inda yake zuwa aro kawai yake zuwa ya buga ƙwallo wa PSV Eindhoven, ya buga wa RB Leipzig, yanzu gashi kakan wasa mai zuwa ma yana so ya dangana wata ƙungiya ya murza leda sabanin ƙungiyar ta PSG. Yanzu ga Kylian ya tafi. Dama ce a gare shi mai kyau ya je mana shi ma ya gwada tasa sa'ar a wannan lungu ya gani yadda abin zai kasance. Zai samu gurbi ba. Zai samu gurbi mai kyau, ba su Dembele ba ne da Allah da Annabi. Xavi Simons za mu jira mu ga lamarin sa yadda zai kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG, wanda an tabbatar da cewa dan wasan zai yanke hukunci kan makomarsa ne kafin tunkaran gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar, saboda abin da suke dako kenan a wannan mataki kan makomar dan wasan kamar da rahotanni suka bayyana. Mu tsallake Xavi Simons mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda Barcelona ta kasance ita ma tana kallon Xavi Simons din a wani mataki. Amma bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewa akwai ganawa ta musamman da ta gudana tsakanin Joan Laporta shugaban ƙungiyar da mai horaswa Xavi Hernandez. Tattauna an shirya ta ne domin ganin cewar shi wato Joan Laporta shugaban ƙungiyar ya tattauna da Xavi Hernandez, kuma sun tattauna tare da taya shi murna dangane da rawar da ƙungiyar ta Barcelona ta taka a gasar cin kofin La Liga na samun wannan gurbi na biyu a teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakar. Dalilin da yasa aka yi wannan ganawa kenan tsakanin Xavi Hernandez da kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta a daidai wannan lokaci. Amma dai bayanan su nuna cewa an yi wannan ganawa ne domin ganin cewa an tattauna har ma da shirin da ake na tunkarin abin da ke tafi a gaba kasuwar musanyar 'yan wasa. Bayani na gaskiya shine an bayyana duk da cewa rahotannin da suka fito ba daga wata majiya mai tushe ba ne, amma wani lokaci ba irin waɗannan abubuwan rahotannin da kake renawa sai kaga su ne suke ɗaukar gaskiya a cikin su. An bayyana cewa a wannan ganawa Joan Laporta ya bayyana ɓacin ransa wa Xavi Hernandez na cewar menene dalilin da yasa magoya bayan ƙungiyar suke yaba masa shi kuma ake zagin sa, dan a filin wasa da Barcelona ta murza wasa ma a ƙarshen makon da ya gabata a gidanta kenan wannan filin wasa na wucin gadi, magoya baya suna ta kiran Xavi Hernandez ya zauna, amma wasu daga cikin su suna nuna ɓacin ransu wa shi Joan Laporta da irin abubuwan da yake yi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ba dai gaya mana ga furucin da Xavi Hernandez ya bayar ba, babu, amma ni zan bashi ansa a daidai wannan lokaci.
Bayani shine suna ganin shi Xavi aikin da yake yi ya fi nunawa a fili, kuma ya fi nuna cewa yana son ƙungiyar ta Barcelona ta farfaɗo. Ko wannan furcin nasa da ya ma ya nuna cewa yana so Barcelona ta farfaɗo. Shi kuma Joan Laporta damuwarsa ba nan ba ne, yana ƙoƙarin kare kansa ne da siyasarsa domin ganin cewa bai rasa ƙungiyar ta Barcelona ba, dan zaɓe yana zuwa yanzu shekara mai zuwa. 2025 akwai zaɓe. Shi yasa yanzu duk wannan siyasan da ake yi na ƙoƙari ne na ganin cewa ya shiryo kan abubuwa da wuri kafin lokaci ya ƙure masa, domin ganin cewa bai rasa wato magoya bayan Barcelona da mutane da za su dangwala masa ƙuri'u domin ya ci gaba da kasancewa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani, dan an bayyana cewa yanzu ya shiga nazari na ganin cewar ya fasa sallaman mai horaswa Xavi Hernandez. Zai ajiye Xavi Hernandez ya ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, abin da su Nura Wailar ba sa san ji kenan, da shi da Usman Bala, Nura Bala da Usman Bala. Eh, abin da ba sa san ji kenan. To gashi yanzu rahotannin sun ce kaman Joan Laporta yana shirin sauya tunani tare da sauya hukunci dangane da ɗan wasa, wato kunci dangane da mai horaswa Xavi Hernandez. Kwarai ku da gaske, ku ajiye shi, ku ce bano masa 'yan wasan da yake buƙata, ko aro ne ku je ku karɓo yadda kuka saba yi, ku dai kawo, ya zama na cewa an ba shi abubuwan da yake buƙata. In katako ce ku ce bano masa guda 50, ku je ku siyo 50 ku kawo. Yawa, kaga in kaka ta nisa, in aka fara samun matsala, kun san dai kun ba da abin da ya ce yake so, to kaga nan sai ku ɗaure shi har sai sarƙa ta saura. Kwarai ku da gaske, ku kashi inda kuke so, ku kulle shi, saboda shi ne ba shi da gaskiya. Amma yanzu a wannan matakin da ake, billahi lazi ya fi ku gaskiya, haƙuri kawai za ku yi. Za mu jira mu ga lamarin Xavi Hernandez a Barcelona da zai kasance a daidai wannan gabar yayin da ake shirin karkare gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kafin hankalin Barcelona ya karkata akan shin mai horaswa ne ko 'yan wasa ne za a cefano wanda za su inganta tawaga a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kazalika ku a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayani kan ɗan wasa Arda Güler ne karaɗe ko ina. Kwarai ku da gaske, dan Buhari Lawan ma na yi maganar Arda Güler ma ya ƙi rabu da ni a daidai wannan lokaci. Dan rahotannin sun nuna cewa dan wasa Arda Güler tun kafin ma ya fara zira ƙwallo a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya tabbata cewa zai zauna a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci ya ci gaba da taka rawa. Wasanninsa na baya-bayan nan sun ƙara ba da tabbacin haka. Maganan da ake na cewa zai ji aro da sauransu duk an riga an shure waɗannan bayanai. Dan yanzu hankali ya karkata ne akan shin ta yaya ɗan wasa Arda Güler zai zama ɗan wasa mai tasiri a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Na ba da misali su Kylian Mbappe da Endrick da suke zuwa, ga Brahim Diaz, ga Vinicius Junior, ga Rodrigo, mutum nawa? Biyar kenan, da shi Arda Güler mutum shida, wanda su ne za su yi fafatukar neman gurbin saka riga wa Real Madrid a kakar wasa mai zuwa a gurbin gaba, wato wannan gurabe guda uku. An bayyana cewar mahukunta a Real Madrid tare da shugaban ƙungiyar suna ganin cewar wannan duka ba magana ne na tashin hankali ba. Suna nazarin cewa Carlo Ancelotti mutum ne wanda zai iya tafiyar da ƙungiyar akan irin wannan mataki, kuma zai ba da lokacin wasa isasshe musamman wa ɗan wasa Arda Güler a daidai wannan lokaci. Kaji abin da mahukunta a Real Madrid suke kallo, saboda sun yarda da nagartar mai horaswansu, to suna ganin cewa zai kai su ga tudun mun tsira a fafutukar da suke na wato waɗannan 'yan wasa a ba su mintin buga wasa a kuma samu nasarori a wasanni. Sun manta furucin da Carlo Ancelotti cewa shi bai zo Real Madrid domin ya ba da lokacin wasa wa matasan 'yan wasa ba, ya zo lashe kofuna ne, ya kuma zo samun nasara. To wanda ya zo samun nasara ne suke lissafin zai ba da isasshen lokacin taka wasa wa wani? To yana dai ka sakamako yaron yanzu kan ko shakka babu gaskiya, dan nambobi ba sa ƙarya. A ƙwallo abu ɗaya da ba zai taɓa maka ƙarya ba kenan nambobi. A ce maka mutum ya ci ƙwallo ko ya ba da tallafi an zura ƙwallo, wannan ba ƙarya ba ne, gaskiya ne tsagwaranta aka gama, kuma ba a isa ma a yi musu a kai ba, saboda gaskiya ne aka kawo maka, sai sun shiga tukunna za a lissafa maka. Shi yasa ake buƙatar ɗan wasa mai tasiri kamar Arda Güler, wanda yanzu ludayinsa yana kan daho, yana ganin gabansa, yana kuma jan zarensa a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ko shakka babu a shirin da suke yi na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wasa na baya bayan nan da Real Madrid ta murza wanda Arda Güler ya zara ƙwallo ko shakka babu. Amma inda hankali ya fi karkata shine ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An baka manta ba, na yi bayanin cewa akwai matsala a ɓangaren idan har Carlo Ancelotti ya kuskuren amfani da Eder Militao a wasan ƙarshe. Haka Carlo Ancelotti ya hango abin tun kafin a je ko ina. Ya yi nazari kuma ya gano cewa amfani da Eder Militao akwai matsala. Dan yanzu bayanan sun nuna cewa wannan wasa na ƙarshe da Real Madrid za ta murza a gasar La Liga, A nan ne Eder Militao zai kammala buga wasanninsa a wannan kakar, wanda sai a kakan wasa mai zuwa ake lissafin shine zai kasance dan wasan da zai ja ragamar ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma a wannan mataki da ake, sun gane cewa akwai matsala, shi yasa suke shirin barinsa domin ganin cewa ya buga wannan wasa na ƙarshe, an kuma bar shi a benci a wasan ƙarshe da Madrid za ta murza a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko da yake magoya baya ne suke nasa hanya. Dan sun ce lokaci na ƙarshe da Real Madrid ta yi rashin nasara, ɗan wasa guda ɗaya zara mata ƙwallaye huɗu, bayan kwanaki 12 sun lashe kofi a wancan lokaci. To a wannan lokacin ma karawar Real Madrid da Villarreal, daga wannan wasa da Solo ya zira ƙwallaye huɗu zuwa wasan ƙarshe kwanaki 12 ne. Kaga irin wannan lissafin duka magoya baya suna yi dama kafin a tunkari wasan ƙarshe na wani gasa, ko kuma a tunkari wani kakan wasa, ko a je maganin wasan ƙarshe na wani kofi. Duk yana iya faruwa, amma duk ba shi ba ne, a fili ake buga ƙwallo, kuma tawagar 'yan wasan Real Madrid din sun san wannan. Duk da su ma irin wannan abin yana tasiri mafi akasarin lokuta a cikin kansu, dan ana gaya musu musamman abu ne wanda yake da rinjaye. Yawa kamar ita Real Madrid din, tunda wannan yana da rinjaye a gare ta, za a iya gaya ma a ce to kwanaki 12 da suka rage akwai lokacin da abu kaza ya faru, sai kaga wannan ya ba da ƙwarin gwiwa wa ɗan wasa ya taka rawa. Carlo Ancelotti zai iya gaya maka wannan bayani, wanda shine ya dinga gaya wa 'yan wasan Real Madrid cewa wasa ɗaya ne su buga wannan, in suka ci sun lashe gasar cin kofin La Liga, kuma akwai hutu. Haka suka yi ta buga wasannin har sai da suka ci wannan kofi kafin wannan hutu ya samu, ko shakka babu, a cewar Toni Kroos. Har yanzu a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanai da suke fitowa daga Real Madrid sun tabbatar da cewa yanzu kam dan wasa Vinicius Junior shine dan wasan da ya zarce kowa da kowa a fafutukar da ake na ba da kyautar Ballon d'Or na wannan kakar. Kasan yanzu Ballon d'Or ta sauya salo. A farkon kakan wasa ake ba da ita, to ana ganin rawar da Vinicius Junior yake takawa a wannan kakar na iya ciyo masa wannan kyauta na Ballon d'Or. Rahotannin sun bayyana cewa duk da akwai gasar cin kofin Euro, akwai gasar cin kofin wato Copa America, wanda shi ma ana ganin zai tasiri sosai wajen ba da wannan kyauta, amma duk da haka a halin yanzu, la'akari da irin rawar da kowane ɗan wasa yake taka ƙungiyarsa, tabbas wannan ɗan wasa Vinicius Junior shine ake ganin cewar shi zai ci wannan kyauta na Ballon d'Or, kamar yadda bayanan suka nuna a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka san abin duka siyasa ne, billahi lazi siyasa ce, ba wani abu ba ne kawai. Iyakaci abin da ake buƙata shine dan wasa ya taka rawar gani zuwa wani mataki. Sauran 'yan siyasansa da mutanensa da ƙungiyarsa ne za su taka masa wannan rawa domin ganin cewar sun saka abin a idon mutane, sun saka wa kowa akan fuskansa ne yadda cewar Vinicius Junior ba irinsa a duniyar ƙwallo a halin yanzu. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan fa kawai shi kenan. Ba ma wahala, Florentino Perez ne, mun san ya ƙware a wannan aikin. Ba yau ya fara ba. Sun riga sun san siyasar ƙwallo, ya san menene ake buƙata domin ganin cewar an kai ga wannan mataki. Kwarai kuwa, to Vinicius Junior yanzu kam sai dai mu ce za mu jira mu gani. In ƙungiyar ka ta lashe gasar cin kofin Copa America, fa lillahi alhamdu. In bata ci wannan kofi ba, to in Bellingham kuma ya taka rawa a gasar cin kofin Euro, shikenan. Za ka ga abin ya sauya. Duka dai ƴan wasan Real Madrid ne, kuma ɗan ƴan wasa ne wanda Florentino Perez yake kallon su kuma yake sane da abubuwa da suke faruwa ɓangarorin guda biyu. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A Real Madrid a shirin su na tunkarin wasan ƙarshe, dan wasa Aurelien Tchouameni an bayyana cewa yanzu kan fa ta riga ta tabbata zai rasa wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Dan hankalinsa yanzu ya karkata ne ga murza leda a gasar cin kofin Euro kawai a daidai wannan lokaci. Bayanan sun nuna cewa Tchouameni ya karaɗe sassa daban-daban a faɗin duniya yana neman shawarwari dangane da rauninsa, wanda har yanzu wannan shawarwari da aka bashi babu wanda ya masa aiki domin ganin cewar ya murmure akan lokaci domin tunkaran wannan wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Sai dai kawai mu ce za mu jira mu ga lamarin Aurelien Tchouameni zai iya murmurewa ne ko zai iya tunkaran gasar cin kofin Euro, ko a'a zai zauna a gida ne shi ma ya kalli wasannin a talabijin kamar yadda za mu kalle su a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A daidai wannan lokaci shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za mu dangana. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine duka dai bayanan da suke fitowa suna tabbatar da cewa idan har kana da wata matsala ne da ya shafi matsalan wato rashin lafiya, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, an Allah da sauƙi zai samu, za kuma ka farfado, za ka murmure daga kowane irin cuta ne kake fama da shi, kuma a ko ina kake a faɗin duniya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Mi'anu da ya kama ka a daidai wannan lokaci, wanda wannan magani na Mi'anu ya kasance magani ne wanda ke kawo sauƙi wajen matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, Ko ciwon ido ko tari ko cutar da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani nasa na Mi Magani ne mai nagarta ga tasiri, magani ne mai amfani ko shakka babu, wanda zai tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure daga waɗannan jerin cututtuka har ma fiye da jerin cututtuka da ba a lissafa ba a wannan mataki, saboda tabbas wannan magani na tallafa 100%. Mutane da suka yi amfani da shi daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun tabbatar da nagartan wannan magani ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba wanda ke kama maka sauƙi zuriyan wajen wato maganan ƙarfin gaba. In dai matsalan ka na ƙarfin gaba ne kuma kai namiji ne, kawai ka mallaki wannan magani. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani. Idan ka same shi, insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ku ka samu abin da kake buƙata, saboda fa wannan magani magani ne da ke ba da abin da ake buƙata a daidai lokaci mai muhimmanci da zaka iya samun wannan abu insha Allahu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin hawan jini, magani ne da ke ka sauƙi ziryan wajen matsalar hawan jini. In dai hawan jini kake fama da shi, ka je wannan shago ka ce musu hawan jini ne damuwanka. In aka baka wannan magani, kun yi ban kwanan Allah yarda. Ga maganin cutar kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda wannan cuta na kansa cuta ne wanda mafi akasarin lokuta ba a cika samun magungunan ta asibiti ba, amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka shi a 'yan kuɗaɗen ka kalilan. In Allah yarda za ka samu wannan magani, za kuma ka samu sauƙi. Ga maganin cutar koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai matsalan koda ne da kai, ka je ka ce musu koda ne matsalan ka. In Allah idan aka baka wannan magani da kake kallo kai amfani da shi, shikenan kun riga kun yi ban kwana da yardan Allah. Magana ya riga da ya kare gaba ɗaya a daidai wannan lokaci dangane da maganar cutar koda. Ga maganar cutar ulcer, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin sa na cutar ulcer wanda ke ka sauƙi zuriya dangane da matsalan ulcer gaba ɗaya a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zai iya baka waɗannan magunguna masu nagarta idan har ka lalabe su akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobin da za ka iya fafula wato lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka samu sauƙi daga jerin cututtuka da kake fama da su a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah yarda, in dai ka haɗu da su, za ka zo kai godiya saboda gudumar da za su baka da kuma murmurewar da za ka yi ko shakka babu daga jerin cututtuka da kake fama da su a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, har yanzu mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mu dangana bayanai da suka shafi maganar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayan kafa tarihi, ka san cewar dole akwai bikin da zai gudana. To kafin bikin akwai wani tarihin da ƙungiyar take buƙatar kafawa na lashe gasar cin kofin FA kuma du a kakan wasa biyu a jere. Tana da wannan babban dama a hannunta wanda take lissafin idan ta girgiza wannan kofi na FA, Manchester City kenan, za ta haɗa su guda biyu tare da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila su fita birnin Manchester a ranar Lahadi 26 ga watan wato Mayu domin ganin cewar, ko a ranar Litinin 26 ga watan Mayu, domin ganin cewar sun yi biki tare da magoya baya, sun gabatar da wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da gasar cin kofin FA a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kafin 'yan wasan su watse ko ma kowa ya kama gabansa domin ganin cewar sun dangana sassanin ƙungiyoyinsu kafin su da fagen daga a farkon kakar wasa mai zuwa. Manchester City shirin take nan a wannan mataki na ganin cewar an yi wannan biki gaba ɗaya a ranar 26 ga wata, wato ranar Lahadi, inda daga nan an kammala bikin da misalin ƙarfe 7:30 za a fara wannan biki agogon ƙasar Ingila zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga zaran an kammala wannan biki shikenan, kowane ɗan wasa yana iya tsallakewa ya dangana sansanin ƙungiyarsa, in ba a kira shi ba ma ya tafi hutunsa a daidai wannan lokaci. To fa ba a nan hutun yake ba, saboda Pep Guardiola da mutanensa sun san cewar babu hutu idan har kana fafutuka na ganin cewar ka lashe manyan kofuna. Dan yanzu City har ta shiga nazari na menene take buƙata domin ci gaba da kasancewa a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakar wasa mai zuwa. Lucas Paqueta ya kasance a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City idan aka zo ga maganar rahotanni. An daɗe ana alakanta shi da Manchester City. To Lucas Paqueta, bayanai sun tabbatar da cewa yana buƙatar sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan mataki. City tana so ta cefano shi. Fam miliyan 70 shine abin da City take son biya, amma a wata mai kamawa, watan Yuni kenan, wannan yarjejeniya nasa da ke cikin contract zai karu zuwa fam miliyan 85. To shine abin da City take hari kafin ya shiga wannan mataki da samu su ɗauke shi. Amma abin da ya hana su ɗaukar sa a kakar wasan da ta gabata ma shine Maganar da ya shafi wato wannan rikici da yake da shi a hannun hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da ya shafi al'amarin wato cace da yayi, wanda ya alƙawari wasu daga cikin mutane da suke kusa da shi, mafi akasari ma iyalansa kuma 'yan gidansu, na cewar za a bashi katin gargaɗi a karawar wasa da ya buga West Ham United. Aka bashi katin gargaɗi a wannan minti na 28 ya alƙawari, kuma suka ci kuɗin su. To shine wannan rikici da yake hannun hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila shi ya hana ɗan wasa Lucas Paqueta sauya shiƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma rikicin duka ya mutu yanzu, dan an bayyana cewar ɗan wasan yana sa ran nan ba da jima ba tare da mutanensa za a yanke hukunci dangane da wannan lamari, kuma za a ba da ba'asi domin ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta sani cewar shin tana buƙatar biyan wannan fam miliyan 70 ne ta ci fano Lucas Paqueta daga West Ham United, ko za ta haƙura da lamarin ne baki ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin ɗan wasan Lucas Paqueta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dama shi suke so, amma duk da haka sun ce fano su Matheus Nunes, su Mateo Kovacic, wanda sun cike wannan gurbi na wani ɗan lokaci, kuma gashi Pep Guardiola ya samu abin da yake buƙata, amma ya sani dole ya ƙara inganta tawaga saboda Arsenal za ta ƙara inganta tawaga ko shakka babu. To tunda mun yi maganan Arsenal, mu dangana ƙungiyar mana. Mikel Arteta fa ya ce ba bacci. Tun daga furcin da ya na cewar lokacin su zai zo za su kuma su lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba maganar bacci, za su tashi tsaya dan ganin sun inganta tawaga su ce fano 'yan wasa masu nagarta. Mikel Arteta bayanai sun tabbatar da cewar bai gajiya ba kuma bai huta ba, wanda tintini ya fara shirin yanda za a yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta sake fafutukar neman lashe Premier ta kuma girgiza wannan kofi, saboda a kakan wasa mai zuwa yana so kungiyarsa ta samu akalla maki 90 ne. Akalla yana so ta kai wannan maki 90 kuma ta haura shi, saboda ta jawo Manchester City kunne na irin bala'i da take a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, cewar su ma sun shirya domin ganin cewar sun yi wannan bala'i kamar yadda Liverpool ta yi a shekara ta 2018. Har Mikel Arteta kenan da tawagarsa a wannan mataki na ganin cewar sun samu kansa a wannan mataki da yake buƙata, na ganin sun jajirce an kuma taka tare da su. Akwai ci gaba a sansanin Arsenal da kakar ta gabata, irin gwagwarmayar da suka yi a lokaci mai muhimmanci zuwa wannan kakar da kuskure ɗaya suka tafka. Kakan wasa mai zuwa da alama ba za su sake irin wannan kuskure ba. Duk da na Kabiru direban tirela bai ce min komai ba har yanzu. Na san yanzu kan shugaban magoya bayan Arsenal Barista ya shigo Najeriya. Kwarai ko da gaske. Su Mudassir Muktar da suke cewa suna da yaƙinin za a ci kofi dukan sun ɓace, ba wanda ya zo ci maka komai saboda abubuwa ba su tafi yadda suke buƙata ba. Sosai ma kuwa, amma dai wannan shiri tabbas shine mafita ga Arsenal, kuma shine hanya mai kyau da Mikel Arteta zai fara shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, saboda ya sani abin da yawa City ba ta wasa idan aka zo ga maganar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An bayyana cewa Arteta ya bayyana wa mahukunta yana buƙatar cefane da wurwuri, yana buƙatar 'yan wasan da yake so ya saya da wurwuri su shigo cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal domin su kasance a shirin da ƙungiyar za ta yi baki ɗaya na wato tunkaran gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakar wasa mai zuwa. Dan ya bayyana cewa yana buƙatar 'yan wasa guda uku wanda za su zo su tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Yana buƙatar ɗan wasan gaba, akwai kuma ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan gefe wato lamba uku kamar da bayanai suka tabbatar. 'Yan wasan gaba, Benjamin Sesko kamar da muka sani na cikin lissafin. Amma yanzu rahotanni sun ce Benjamin Sesko akwai tayin sabon kontragi daga hannun RB Leipzig a teburinsa, wanda sun masa alkawarin zama babban ɗan wasa a cikin togarsu tare da ƙara kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa saboda rawar da ya taka a ƙarshen kakar wasa ta bana. Alexander Isak, Arsenal ta san cewar ba za a ci fadar ba. Inda matsalar yake kina. Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon shi kuma akwai maganar kuɗi. Arsenal ta shiru dangane lamarinsa. A bayan an sanya Brian Brobbey na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax, wanda shi ma ɗan wasa ne da ake ganin Arsenal da Mikel Arteta za su fita neman sa, saboda ba sa son a ɗauki dogon lokaci ana magana da Alexander Isak, saboda shi ne ɗan wasan da Arteta yake buƙata a cewar waɗannan rahotanni. Amma Arteta na ganin cewar ba shi da lokacin ɓatawa, idan Newcastle ba za ta ci fanar da Isak ba, to tabbas Brian Brobbey ne shine ɗan wasan da zai mai da hankali akai domin ganin cewar ya inganta togarsa a shirin da suke na ganin sun goga kafaɗa 100% da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a kakar wasa mai zuwa kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Tabbas Arsenal tana buƙatar lamba uku. Ƙwarai ko da gaske, Zinchenko wannan kakar kamar an ɗauke wuta. Tomiyasu yana iya nasa ƙoƙarin, amma ka san masu horaswa na zamani sun fi buƙatar wannan bahagon ya buga wannan lamba uku, shine abin da suke so. Idan ya buga za ka ga sun fi samun kwanciyar hankali sosai. Amma duk da haka ba, Jurrien Timber a sabon dan wasa zai zo a kakar wasa mai zuwa, wanda wannan ma ƙari ne mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, saboda dama an ci fano Timber saboda buga wani salon wasa. Gashi yanzu Timber ya murmure ya dawo, kuma ina fatan zai kasance cikin ƙoshin lafiya a kakar wasa mai zuwa domin ganin cewa ya taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma mu ga irin rawar da zai taka a wannan sansani a daidai wannan gabar. Kakar wasa mai zuwa fa abubuwa za su ɗauki dumi. Kaga manya sun fara shiri tun yanzu, ba yara ba. Kwarai kwa da gaskiya yara kan suna nan suna ta yarjejeniyar yadda za a yi ma maganar mai horaswa. To mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ban kira sunan kowa ba. Mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda manya ya zo yana ta wasu surutu surutu, ina kallon sa kawai ban ci masa komai ba ne, amma ina sanar da shi sosai. Aiki ne mun yawa a kwanakin baya bayan nan, billahi ladhi, amma ina kallon duk abin da kowa ke, bana cewa komai ne kawai, saboda na san muka fara magana za mu ɗauki lokaci muna yin ta, amma Allah zai kawo lokacin da za a tattauna komai da komai insha Allah. Bayani na gaskiya a sansanin United shine sun tabbatar da cewa mai horaswa Erik ten Hag fatan makomarsa yanzu ta ta'allaka akan wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA. Ba maganar sakamakon wasa ake ba, a'a, ana maganar shin idan har aka kai wannan wasan ƙarshe aka buga shi, to yaya wasan ya kasance, ƴan wasan wani irin rawa suka taka, wani irin guduma suka bayar, yaya ƙarfin tunaninsu a wannan wasa, ya jajircewarsu, shine abin da za a duba a gani, da kuma yanayin salo da na ga amfani da shi a wannan wasa, wanda shine zai sa iyalin Glazer tare da Sir Jim Ratcliffe su yanke hukunci kan makomar Erik ten Hag a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Erik ten Hag ya san cewa akwai jan aiki a gabansa a wannan wasa. Dole ne ya jajirce kuma gyara shirinsa, saboda wannan wasa shine zai kasance kaman abin da zai ba da bayani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan kakar, inda da alama mahukuntan a shirye suke na ganin sun manta da gwagwarmayar da Manchester United ta yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ni dama na daɗe ina gaya muku Ten Hag zai zauna. Duk ya digirin Ten Hag zai zauna. Amma idan akwai mutum ɗaya da yake kawo barazana wa Ten Hag a Manchester United kan makomarsa, shine mai horaswa Thomas Tuchel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da ya adabo da ƙungiyar. Yana lissafin dawowa gasar ajin Premier, yana maganar hutu. Ɗayan biyu yake so, idan har aikin bai samu ba to hutu zai yi. Chelsea ma tana kallon sa, amma tuni bayanai suka tabbatar da cewar ya tattauna da mahukunta daga Manchester United na ganin cewar an yanke hukunci kan makomarsa, kamar yadda rahotannin suka nuna ya dangana ƙungiyar ta Manchester United. To ba a nan gizo yake saka ba. Saboda mai horaswa Thomas Tuchel an bayyana cewar yana da wannan shiri, amma duk da haka shi ma Chelsea tana kallon sa kamar yadda kace. Kuma da alama Ten Hag idan har kungiyarsa ta taka rawa, to tabbas zai ajiye wannan aiki nasa a sansanin ƙungiyar ta Manchester United ya ci gaba da horas da su a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin mai horaswa Erik ten Hag, shi shine zai zauna ko za a kasa bin mai horaswa idan aka zo ga maganar Thomas Tuchel da sauran masu horaswa da suke kasuwa, wanda ƙungiyar ta Manchester United na iya zuba ido a kansu domin ganin cewa ta kawo ɗaya idan har ta yanke hukuncin sallaman Erik ten Hag. Mu tsallake Manchester United mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kafin sannan United ta fara mai da hankali kan cefano 'yan wasa, ba ta da mai horaswa ba, amma tana lissafin cefano 'yan wasa. Michael Olise mun ji bayanai a kansa daga sassa daban-daban ta ko'ina, mun ji bayanai da suke alakanta United da Frimpong na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, wanda rahotannin sun nuna cewa masu bibiyan 'yan wasa a sansanin United su ne suke kallon wato Frimpong a daidai wannan lokaci a gurbin lamba biyu a sansanin ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewa United tana tattauna kan dan wasan gaba da za ta cefano. Kuma idan har ta yanke hukuncin cefano gogaggen dan wasan gaba, rahotannin sun bayyana cewa Ivan Toney na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford shine dan wasan da ke kan gaba a cikin lissafin, duk da cewar Benjamin Sesko akwai sabon tayi akan teburinsa a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta sa hali domin ganin cewa ta ce fano Michael Olise, amma yarjejeniya ba za ta yi ba saboda wannan dan wasa ana ganin cewa akwai ƙungiyoyi da dama da suke zawarcinsa a wannan mataki. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Liverpool ta tabbatar da cewa sabon mai horar da ita shine Arne Slot daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Feyenoord, wanda zai kama aiki a ƙungiyar daga ranar 1 ga watan Yuni kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arne Slot dai ni dai na bibi wannan bayani da ƙungiyar ta Liverpool ta saki, amma ban gani a hukumance sun rubuta cewa Arne Slot contracting shekara 3 aka bashi ko 4 ko 10 ba. Babu wannan bayani, yadda kasan Super Eagles ta Najeriya haka suka sake wannan rahoto. Ba wani maganan yarjejeniya a shekara nawa, a'a, sai dai rahotanni daga bayan fage ne ke nuna cewar shekara 3 ne, wasu sun ce 4, wasu sun ce 2. Haka dai abin ya kasu kashi-kashi saboda ƙungiyar bata ba da tabbacin cewar ga yawan shekaru da Arne Slot zai yana horas da 'yan wasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba.
Amma abin da rahotannin da suka burge ni da shi shine ya mai da hankalinsa ne yanzu 100% na ganin yadda zai inganta tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Duk da an bashi tabbacin goyon baya na musamman a kasuwar 'yan wasa tare da maƙudan kuɗaɗe da zai yi wato cefane a wannan kasuwa, amma yana buƙata shi da kansa a cewar rahotannin yana so ya sauya yanayin ɓarin damammaki da Darwin Núñez yake yi, yana so ya mai da shi ɗan wasan gaba da yake zira ƙwallaye a fujajen a cewar rahotanni kamar yadda bayanan suka nuna. Dan wasa wato Darwin Núñez, kamar da bayanan suka tabbatar, shine dan wasa na farko da Arne Slot yake kallo domin ganin cewar ya ce fano shi, ya kuma zo ko in ce ya inganta shi, ya kuma zo ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din domin ganin cewar sun riga sun shawo kan lamura kan barin damammaki da shugaban masu bari Darwin Núñez yake yi a cewar rahotanni kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ɗan wasa Darwin Núñez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kazalika har yanzu bayanai daga Liverpool ɗin sun tabbatar da cewa Liverpool tana shiri ne a shekaru masu zuwa tare da Virgil van Dijk, Mohamed Salah da kuma Trent Alexander-Arnold. Amma Van Dijk ya tabbatar da cewa babu tayin kontragi har yanzu a teburinsa. Trent Alexander-Arnold bai ci komai ba, Salah ma bai faɗa ba, amma rahotanni daga majiya mai tushe sun ce har yanzu babu wani tayin kontragi akan teburin ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa kamar yadda bayanan suka nuna. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Na san suna jiran sabon mai horaswan ya zo ne kafin su yanke hukuncin cewa a da wane da wane da wane su zauna, ko a za mu yarjejeniyar kontragi da wane da wane domin ganin cewa mun inganta tawaga mun ajiye su a cikin ƙungiyar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Magana ne na Mauricio Pochettino dama kamar da na gaya muku. Wannan 'yan kwanaki da aka bayyana cewar masu zuwa su ne kwanakin da za a zauna domin ganin cewar an tantance al'amarin da ya shafi maganar Mauricio Pochettino. Ba wai sakamako kaɗai za su duba ba, a'a, ba wai rawar da 'yan wasa kaɗai suka taka za su duba ba, za su duba abubuwa daban-daban a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewar ƙungiyar ta Chelsea dai mahukuntanta za su dubi nagartan 'yan wasan su da irin salon wasa da shi Pochettino ya amfani da shi, da kuma shin ya kawo ci gaba a ɓangaren 'yan wasa ko a'a bai kawo ci gaba ko na minti guda, kamar yadda bayanan suka tabbatar shine abin da mahukunta za su yi domin ganin cewar sun dubi al'amarin Mauricio Pochettino, sun yi sharhi akai kuma sun ba da tabbacin cewa shin zai zauna ne ko kuma korarre ne shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A wannan kakar, a wasannin da Chelsea ta murza, Chelsea ta yi nasarori guda 27, ta ci jins guda 10, ta sha kashi sau 14. Idan ana maganar sakamakon wasanni ne. Nagartan 'yan wasa kuma dama tabbas sun kashe wannan fam biliyan 1 sun ci fano 'yan wasa masu nagarta. Amma farko da suka zo sun taka rawa ko ba su taka ba? Ba su taka ba. Sai daga baya da lissafi ya faɗa abubuwa suka inganta. Pochettino ya fito da iyakar iyawansu, ya kuma salon da ya san salon da zai amfani da shi na fito da wannan iyawa nasu kafin 'yan wasan suka fara taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dole ne a bashi wannan yabo da kuma wato jinjina saboda irin wannan rawa da ƙungiyar ta taka. Tun a nan ma ai magana ya riga da ya kare. Ka kalli 'yan wasa irin su Raheem Sterling a ƙarshen kakan wasa, ka ga Moises Caicedo, Marc Cucurella, gaba ɗaya sun farfaɗo. Kai shi karan kansa Nicolas Jackson da ya aski in ga maka sai da ya dawo City ya fara zira ƙwallaye. Ka isa ka ce min Jackson yana da nagarta ne? Kawai dai salo ne na ƙungiya da yake kowa yana kan ganiyarsa, dama tana shafan kowa. Shikenan. Ko fama ba shi ya ce fano shi da ya zo ba shi dama Mauricio Pochettino ya amfani da shi a salon da ya dace, gashi iyakar iyawansa ta fito, abin da ba mu san ya iya ba ma a City, Cole Palmer ya zo yana takawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ƙarya suke su ce mana ƴan wasa ne kaɗai suka haɗa kansu suka fito da wannan abu a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai ƴan wasan karan kansu an bayyana cewa duk da suna cikin duhu dangane da lamarin Pochettino, amma suna goyon bayan sa 100% kuma suna so ya zauna domin ganin cewa kakan wasa mai zuwa shine mai horar da ƴan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Abubakar Umar ƴan kanki ai haƙuri shine kawai abin da zan ce muku. A daidai wannan lokaci ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a gona kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.